Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Wacce muke sako muku karatun littattafai zafafa da suke nishaɗantarwa da faɗakar da ku masu sauraro.
Abokin Hira.
Tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, ku dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, wanda muke tafe da wannan sabon littafi mai suna Karuwan Cikin Gida na marubuciya Salma Abdullahi, Mrs. Sabi Injiniya.
Yar aikin Umma na tun asali ita ce ta zama yar aikin Hajiya Rakiya, shi yasa take tausaya min. Ko school za a kai ni ita ke shirya ni, takan saka min biskit a jaka da direba ya kai ni. Babbar makaranta Daddy ya saka ni, Nigerian Turkish, wanda Hajiya Rakiya ta so a cire ni a maida ni ta gwamnati, ya ce ba zai yi ba, duk kuɗinsa ai sai a zage shi a ce masa yana da son kuɗi. To da yake ce masa take ba ni da ƙoƙari, da ta faɗa haka kuwa sai ya kawo min mai mun lesson a gidan don ƙwaƙwalwata ta buɗe. Na zama 'yar tsakar gida da 'yan huwaila mai aiki ba ta nan, ko kukan jini zan yi Hajiya na zaune ba za ta tanka ba, sai ma in na ishe ta za ta kwaɗe ni ko ta kai min mangara. Duka duka ko shekara 5 ban rufa ba na gane matsayina a gidanmu. Yan Hajiya Murja ta zo suka fice, sai dare suke dawowa ko su kulya daka ana ƙulla tsiya. Huwaila na bani duk wata kulawa, ba zan manta da ita ba, har goya ni ta shayi a gadon bayanta in yi bacci ta kwantar ni. Hajiya sai ta canza taku rana ɗaya na ga Daddy na ya canza min, ko dawowa bai cika nema na ba, bakin aljihunsa ya buɗe wa Hajiya sosai yake shaƙa mata naira. Dalilin ganin yadda take min na kashe min kuɗi da lelena a gabansa, komai ta kawo in yana nan sai ta ce nawa ne, amma fa bata bani. Kullum cikin yi mata godiya yake, ta riƙe masa amana ta. In yana nan fa har jana take a jikinta ta ɗora ni akan cinya, ayi ta shafa bayana ana lallaɓa ni. In ko baya nan tai ta hambara ta kenan, ana angaza na ina gwaruwa da kujerar falon, har uwata ake tsinewa. Kuɗin da take samu gunsa shi ake shaƙa abokan su ya nemi musu aiki akan Alhaji, don burinta a kullum shine ta ga na dawwama a baƙin ciki. Ta sha alwashin in dai tana raye ba zan kaɗaita a farin ciki ba, domin tsanar da take wa ummata ne tun asali ya dawo kaina. Motar da Hajiya take ja har ta kera ta Daddy, yana tsohon ɗan majalisa, gidan da umma na ta zauna kafin ta ɓace shi ya bar mata kyauta. To kuma masu sauraro, ai kun san daga ji ba hakan aka bar sa ba. Sannu sannu kwana nesa, a lokacin da na kai munzalin budurwa na gama karatun secondary school ɗina a Turkish, na samu ilimi mai kyau. Tun daga nursery na fara har na gama ina da ƙoƙari sosai. Duk wata gasa da ake fita da ni aka ringa fitar ta, ko kuma duk wani speech and prize giving day.
Haka da na gama na samu kyaututtuka a school ɗin ta yara masu hazaƙa, ta ɓangaren yara masu hazaƙa. Na so in ci gaba da karatuna saboda ƙudurin Daddy na kenan a kullum, amma a da kenan kafin ya canza min. Amma a lokacin da na gama sai Hajiya ta ce ita sam bata yarda na ci gaba da karatu ba, ta gaji da ganina a cikin gidan muna haɗa kafaɗa, gara ya min aure. To ni kuma saurayina ɗaya ne mai suna Aliyu, zuwansa ɗaya guna na ji shi shiru bai sake zuwa ba, ban san dalili ba, amma na so Aliyu a lokacin. Aliyu ɗan talakawa ne, sai dai kyakkyawa ne yajin ƙarshe, gashi da kyan ƙira, majiyin ƙarfi, dogo, sai dai bashi da aikin yi a lokacin, matsalar kenan. Ya yi karatun, aikin ya gagara samu, da ƙyar ya kammala 'yar diplomarsa a lokacin a management school. Mahaifina ya same ni da maganar lallai lallai ya bani wata guda na fito da miji zai min aure. Na rasa yadda zan yi dan bana saurarar kowa. Aliyu ma da nacinsa da ya dame ni, in na fito Islamiyya a hanya ya gani a lokacin shine na masa kwatancen gidanmu ya zo. Sau ɗaya ya ɗauke ƙafa, don haka na rasa mafita, gashi ni ba ƙawar arziki ba balle ta bani shawara. Bana ƙawaye, Hajiya ta hana na kawo mata kowa gida. Sai kawai na yanke shawarar zan je in samu Aliyu a gonarsu na ji dalilin ɗauke ƙafarsa da ya shin ko dama ba so na yake ba.
A ranar da zan je ga Aliyu, tunda na kusan isa gonar na ji gabana yana faɗuwa, anya zan iya kuwa? Wai yau ni ce da biyu namiji, ba ma shi zai bi ni ba. Tun daga nesa na hango Aliyu da a duƙe yake yana nomansa, tuburan baya tsayawa sai sharce gumin fuskarsa yake. Na nemi wata 'yar darbejiya makusanciya da shi na jingina ina kallon sa. Tabbas Aliyu Haidar namiji ne wanda ya ci a ce ofis ne da shi na zaman kansa. Tabbas talauci bai yi ba. Aliyu kyakkyawa ne, da ka gan shi ka san yana wahala. Ga wasu ƙwanji a hannayensa kamar an ce ya ɗago ko yana ɗagowa ya sauke manyan sexy eyes ɗinsa a kaina. Nan da nan ya yi wulli da fatanyar ya taho gona, sai da ya iso kusa da ni sannan ya dara ya ce, "Kai, wa nake gani kamar Zubaida?" Na yi murmushi na ce, "Ni ce Aliyu, ka yi mamaki ko?" Ya ce, "Sosai kuwa, da fatan lafiya dai." Na ce, "To lafiya ba lafiya ba." Ya zaro ido da sauri ya ce, "Me ya faru?" Na yi ƙasa da kaina, hawaye taru a idona, na ce, "Aliyu, ban zaci za ka guje ni lokaci guda ba. Ban san me na maka daga zuwa ɗaya ka ɗauke ƙafarka gare ni ba lokacin da Allah ya jarabce ni kuma da ƙaunarka ka gujen a sakamakon ni kuma bana kula.
Kowane saurayi. Mahaifina ya matsanta min akan lalle a halin yanzu da nake ciki in fito da mijin aure. Ya bani wata guda aure zai min. Aliyu tagumi ya zuba yana kallo na da tausayi na kana ya ce, "Zubaida, na san baki san abin da ya faru ba, domin da kin sani tabbas na san da ba za ki ce na guje ki ba." Na ɗago da kaina na kalle shi na ce, "Me ya faru da kai, Aliyu?" Ya ce da ni, "A ranar da na fara zuwa gidanku muka fuskanci juna da ke, bayan mun rabu na fito daga cikin gidanku kenan, sai ga mahaifiyarki a mota ta da ita da wata a ciki, ta tsaida ni ta yi min tambaya gunwa na zo. Na faɗa mata gunki na zo, kuma yau na fara zuwa, kuma da aure nake son ki. A nan ta yi min yan tambayoyi wace sana'a nake kuma wani kusan ne ubana. Na gaya mata ubana ba kowa ba ne a Kano, manomi ne shi, haka ni ma banda aiki sai noma, amma ina neman aikin yi na yi karatu na. In ta kace miki Zubaida, kace kace hajiyar ki ta yi min, ta ce kadda ta ƙara gani na a gidanta, ni ba sara auren yar dan majalisa ba ce. In ko na sake kawo kafata gidan to zan kwashi kashi na hannu ko ta sa ɗaure ni ɗaurin dindindin." Na tsorata sosai ni ma kaina, sai daga baya na yi wa kaina faɗa na zuwa gunki ba tare da yin nazarin ruwa ba sa'an kwando ba ne. Na san kuma in har na ci gaba da zuwa gunki duk abin da aka yi min ni na jawo kaina, dan ko ɗaurin aka yi min da ta ambata ba mai beli na. Ko mahaifana ban sanarwa wannan labarin ba gudun kada su min faɗa, tunda kowa ya ji ma dariya za a yi min, a yi min Allah ya ƙara. To kin ji abin da ya yi min tsaiko da zuwa gunki Zubaida, amma in ban da haka Allah ya sani ina son ki so na haƙiƙa. Don haka kin ga haƙuri da juna ya zame mana dole. Na kalli Aliyu ido cikin ido na ce da shi, "Aliyu, ba zan iya haƙura da kai ba, tunda har mahaifina ya ce na fito da miji, to ni kai na zaɓa a matsayin mijin da zan iya zama aure da shi. Don haka in har kana so na da gaskiya, hanya a buɗe take da ka dawo gare ni domin ka gabatar da kanka ga daɗi na." Ya katse ni da sauri, "Kina ganin zai amince ki aure talaka, Zubaida?" Na ce, "Haba Aliyu, da talaka da mai arziki duk ɗaya suke gun Ubangijinmu. Kama daina wannan tunanin, tunda dai ya ce na fito da miji, ai matsala ta kan in ya ganka a matsayin mijina Aliyu. Kuma wannan da kake maganar ta yi maka wulaƙanci, kada ka sa abin a ranka, matar ubana ce, ba ita ta haifin ba, komai mai wucewa ne." Ya gaɗa kansa ya ce, "Haka ne Zubaida, na aminta, na aminta, insha Allah zaki gani gobe insha Allah. Allah ya wuce mana gaba." Na ce masa amin, na yi masa sallama na koma gida. Mun yi haka da kwana ɗaya kuwa sai ga Aliyu da yamma ya sha wankan shadda ya kyau, ba mai cewa daga gidan talakawa ya fito. Har gun daɗi na kai shi suka gaisa, daɗi ya na'am da shi, ya ce masa ya saurare shi zai masa magana. Bayan sun tattauna daɗin ya ce Tom ya saurare shi zai magana. Haka ma Hajiya na yi mamaki ta saki jiki sun gaisa da shi da fara'arta. Ashe Hajiya Murja ce ta bata shawarar gara ta yarda na auri talaka ta yadda zan kasance cikin kunci, in kuma kuɗi ne na aura zan yi walwala son raina. Akwai ranar da Hajiya Murja ta zo gidan suka kulle a ɗaki suna yan maganganu, ni kuma na zo wucewa na ji su suna shewa ana tafawa. Hajiya Rakiya na ji tana faɗin, "Hakan da kika ce ƙawata za a yi shine mafita gare ni. Na rasa yadda zan yi da wannan yarinyar, wallahi na tsani da na buɗe ido na ganta a cikin gidan nan. Kin ga tun farko na gaya boka ita ma a haukatar ta kamar yadda aka haukatar da uwarta, amma boka ya ce in ne haka za a iya zargi na, sai dai mu canza tsari." "Ai wallahi da kin sani da baki biye masa ba, sai ki canza gurin zuwa. Yo bokaye da yawa, baki ga jaririn da na sace yadda aka yi da shi ba, dan uwan nata? Ai bokan da na fara zuwa gunsa kin yin aikin yayi, wai za a iya haukacewa daga baya ko ni ko shi. Aka yadda yaron aka haɗa jinin da maganin aka bawa Alhaji ya sha a soɓo. To yanzu ba gashi tsit kake ji ba, ai kawai yanzu yanda nace miki hakan za." Wannan zance da na ji daga gare su ko ya kiɗima ni. Lalle Hajiya shaiɗaniya ce ta ƙarshe. Ashe dama ita ce silar ɓacewar ɗan uwana da na ji ana faɗa tun yana jariri, kuma ita ce ta haukatar da ummana. Allah sarki ummata, ko tana ina ko a wani hali take. Ɗan uwana kuwa an daɗe da raba shi da duniyar ashe. Tabbas makomar waɗannan bayan Allah ita ce wuta, za su gamu da Allah a ranar da ba su da tsimi ba su da dabara, lokacin da iyawarsu ba za ta yi musu komai ba. A sanye na wuce ɗakina don ba na so su gani balle su san cewar na ji su. A ranar ko na kasa aiwatar da komai, kukan zuci kawai nake, na rasa wa zan faɗa wannan magana da na ji, domin ban isa na tunkari daɗi da wannan ƙazamin zance ba, don ba zai taɓa yarda da ni ba tunda Hajiya ta yi masa rufin baki sai yadda ta yi da shi. Ko danginsa baya iya tsinana musu komai, Hajiya ta kankana ko ina da komai nasa, baya iya zartar da komai Sai da izininta, ko gidan ba sa zuwa domin cin mutuncinsu take in ta ga ƙafarsa a gidan. Dama iyayensa ba sa raye, 'yan uwansa mata uku suka rage duniya da suke ciki ɗaya. Kowacce tana gidan miji kuma suna da rufin asiri, sun haɗe kansu su isu, ba sa tunkararsa. Duk ba su san asiri ta yi masa ba, sun zaci baya ya juya musu ganin ya zama wani, shi yasa su ma suka yi zuciya da shi da iyalansa. Ina ta nuƙu-nuƙu da wannan zance har sai da na ga Hajiya bata nan na keɓe da Huwaila. Na zayyana mata komai da na ji daga bakin su Hajiya. Aiko ita ma ta girgiza, duk da ta san irin makircin da suke kullawar, amma ba ta yi zaton Hajiya ce ta haukatar da Umma ba. Huwaila ta bani shawara da kada na faɗa wa kowa wannan zancen, kawai na ringa yi wa mahaifiyata addu'a a kullum, shi yafi. Haka kuwa akai, sai na dage a duk sallata ina sakawa da umma na akan Allah ya kare ta a duk inda take, ya sa tana hannu na gari, Allah kuma ya ba ta lafiya. Yayana kuma Allah ya bayyana shi. Soyayya ce tsakanina da Aliyu Haidar takan kama domin kullum muna tare, kuma har sitting room nake shigar da shi. Mun shaƙu da Aliyu sosai, kullum yana jiran ya ji kira daga daɗi na, tunda ya ce ya saurare shi, ya ba shi lokaci zai gama bincike a kansa, zai masa magana, ya turo magabatansa a yi maganar aure. To mun ɗebi sama da wata 3 muna sheƙe soyayyar mu mai daɗi, domin Aliyu gwani ne wajen iya love. Dumu-dumu mun jiƙu da soyayyar juna, sai kawai daɗi ya kawo mana tsaiko ta hanyar gaya min cewa in gaya wa Aliyu ya dakata da zuwa gona domin dan amininsa zai bani na aura. Tabɗijan, wallahi na shiga tashin hankali a lokacin mara misaltuwa, domin kullum kuka nake har rama ne. Aliyu kansa sai da ya gane hakan, amma na kasa gaya masa har sai da daɗin ya same shi da kansa ya gaya masa cewar ya yi min miji ya dakata da zuwa gona. Ya daɗa jaddada masa cewar yau ce rana ta ƙarshe da ya bashi ta zuwa gona, kada ya sake ganin ƙafarsa a cikin gidan. Halin da Aliyu ya shiga ba zai faɗi ba a wannan ranar, domin idonsa da yake fari tas sai da ya rikide ya koma jazir saboda ɓacin rai. Ya ce min tun farko abin da na guda kenan Zubi, amma son ki ya rufen ido, ƙaunar ki ta toshen kunne, domin mutane sun sha ce min dama haukana nake a kanki, yar manya sai ɗan manya, gashi ko na gani, ki yi haƙuri insha Allahu Zubaida, daga yau na barki kenan insha Allah, gara na je na nemi sarar aure na. Dama tun da na ga daɗin ki ya ja min lokaci game da binciken da bai fiye yi shi cikin sati guda ba, na san da wata a ƙasa, ba komai. Allah ya sa hakan ya zame mana alkhairi. Na gode da soyayyar ki gare ni. Na san kin so ne ba ni da komai, haka ni ma ba zan daina ƙaunar ki ba har in koma ga mahalicci na, haka kuma ba zan daina miki addu'a ba Zubaida. Na tafi sai wata rana. Wannan zance da na ji daga gare su ko ya kiɗima ni. Lalle Hajiya shaiɗaniya ce ta ƙarshe. Ashe dama ita ce silar ɓacewar ɗan uwana da na ji ana faɗa tun yana jariri, kuma ita ce ta haukatar da ummana. Allah sarki ummata, ko tana ina ko a wani hali take, ɗan uwana kuwa an daɗe da raba shi da duniyar ashe. Tabbas makomar waɗannan bayan Allah ita ce wuta, za su gamu da Allah a ranar da ba su da tsimi ba su da dabara, lokacin da iyawarsu ba za ta yi musu komai ba. A sanye na wuce ɗakina don ba na so su gani balle su san cewar na ji su. A ranar ko na kasa aiwatar da komai, kukan zuci kawai nake, na rasa wa zan faɗa wannan magana da na ji, domin ban isa na tunkari daɗi da wannan ƙazamin zance ba, don ba zai taɓa yarda da ni ba tunda Hajiya ta yi masa rufin baki sai yadda ta yi da shi. Ko danginsa baya iya tsinana musu komai, Hajiya ta kankana ko ina da komai nasa, baya iya zartar da komai sai da izininta, ko gidan ba sa zuwa domin cin mutuncin su take in ta ga ƙafarsa a gidan. Dama iyayensa ba sa raye, yan uwansa mata uku suka rage duniya da suke ciki ɗaya, kowacce tana gidan miji kuma suna da rufin asiri, sun haɗe kansu su isu, ba sa tunkararsa. Duk ba su san asiri ta yi masa ba, sun zaci baya ya juya musu ganin ya zama wani, shi yasa su ma suka yi zuciya da shi da iyalansa. Ina ta nuƙu-nuƙu da wannan zance har sai da na ga Hajiya bata nan na keɓe da Huwaila. Na zayyana mata komai da na ji daga bakin su Hajiya. Aiko ita ma ta girgiza, duk da ta san irin makircin da suke kullawar, amma ba ta yi zaton Hajiya ce ta haukatar da Umma ba. Huwaila ta bani shawara da kada na faɗa wa kowa wannan zancen, kawai na ringa yi wa mahaifiyata addu'a a kullum, shi yafi. Haka kuwa akai, sai na dage a duk sallata ina sakawa da umma na akan Allah ya kare ta a duk inda take, ya sa tana hannu na gari, Allah kuma ya ba ta lafiya. Yayana kuma Allah ya bayyana shi. Soyayya ce tsakanina da Aliyu Haidar takan kama domin kullum muna tare, kuma har sitting room nake shigar da shi. Mun shaƙu da Aliyu sosai, kullum yana jiran ya ji kira daga daɗi na, tunda ya ce ya saurare shi, ya ba shi lokaci zai gama bincike a kansa, zai masa magana, ya turo magabatansa a yi maganar aure.
To mun ɗebi sama da wata 3 muna sheƙe soyayyar mu mai daɗi, domin Aliyu gwani ne wajen iya love. Dumu-dumu mun jiƙu da soyayyar juna, sai kawai Daddy ya kawo mana tsaiko ta hanyar gaya min cewa in gaya wa Aliyu ya dakata da zuwa gona domin dan amininsa zai bani na aura. Tabɗijan, wallahi na shiga tashin hankali a lokacin mara misaltuwa, domin kullum kuka nake har rama ne. Aliyu kansa sai da ya gane hakan, amma na kasa gaya masa har sai da Daddyn ya same shi da kansa ya gaya masa cewar ya yi min miji ya dakata da zuwa gona. Ya daɗa jaddada masa cewar yau ce rana ta ƙarshe da ya bashi ta zuwa gona, kada ya sake ganin ƙafarsa a cikin gidan. Halin da Aliyu ya shiga ba zai faɗi ba a wannan ranar, domin idonsa da yake fari tas sai da ya rikide ya koma jazir saboda ɓacin rai. Ya ce min tun farko abin da na guda kenan Zubi, amma son ki ya rufen ido, ƙaunar ki ta toshen kunne, domin mutane sun sha ce min dama haukana nake a kanki, yar manya sai ɗan manya, gashi ko na gani, ki yi haƙuri insha Allahu Zubaida, daga yau na barki kenan insha Allah, gara na je na nemi sarar aure na. Dama tun da na ga daɗin ki ya ja min lokaci game da binciken da bai fiye yi shi cikin sati guda ba, na san da wata a ƙasa ba komai. Allah ya sa hakan ya zame mana alkhairi. Na gode da soyayyar ki gare ni. Na san kin so ne ba ni da komai, haka ni ma ba zan daina ƙaunar ki ba har in koma ga mahalicci na, haka kuma ba zan daina miki addu'a ba Zubaida. Na tafi sai wata rana. Haka muka rabu da Aliyu a wannan rana, ina kuka ina kallon sai ya fita daga gidanmu yana sharce hawaye, wanda har yanzu ba mu sake haɗuwa da shi ba. Soyayyar Aliyu da ke raina ita ta hana min na so wanda Daddy suka liƙa min, wato Barista Kamal, yaro matashi mai tashin samun naira, duk da iyayensa suna da kuɗi baya dogara da nasu domin aikinsa yake yana samu a Turai ya karatunsa. Ya soyayya ta sheƙe aya da 'yan mata kala-kala tun daga Turai har a Kano, amma har a lokacin haɗuwar mu ya ce bai ga matar da yake jin zai so ta ba har a zuciyarsa ba. Ko da ya fara zuwa gona ranar farko da muka kasance da shi a ɗakin saukar baƙi, a raina ya matuƙar ɓaci da shi a ranar, domin duk zancensa ɗaya sai ya shafa min gefen fuskata wai jikina laushi, lalle za a huta. Babu zancen wata ƙauna da ta fito a bakinsa sai sha'awata da yake, ko sakin fuska bai gani daga gare ni ba. Haka muka rabu da shi, ya diran maƙudan kuɗi ya tafi. Na ɗauka na kai wa Hajiya aiko har da murnar da tana faɗin kin gani ko me baka yafi mai karɓa, ai daɗin ki yayi miki gata, amma me ake da talaka? Na zambar baki na ce gaskiya Hajiya tarbiyyarsa ba ta yi min ba, duk maganarsa ɗaya fa da zai min sai ya shafa ni, ni talakan ya fiye min shi 100% don kuɗinsa ba sa gabana. Ta kai min duka, don ubanki sai ki je ki ɗaura kanki aure da talakan, har za ki iya kallon ido na ki faɗin haka? Barista Kamar nutsatsen yaro za ki yi wa shari? To ki sani baki da miji sai shi, ko ma me yi miki ai dan yana son ki ne, don haka ke ma ki zage ki nuna masa soyayya don ki janyo akalarsa kanki, saboda akwai 'yan matan da suka fi ki komai da suke son sa, ya tsallake sai ya taho gunki don ya biyayya, don haka ke ma dole ki biyayya. Kun ji fa masu sauraro, saboda ba 'yar cikin ta bace. Mu je zuwa. Har ga Allah maganar Hajiya bata karɓa a zuciyata ba, domin zan auri barista ne kawai domin na biyayya ga mahaifina kuma na bar gaban Hajiya na huta, tunda ko ba komai aure yana da 'yanci ga ɗiya mace. Hajiya Zina mahaifiyar barista Kamal hamshakiyar mace ce isasshiya a gidan Alhaji Tahir, wanda sai abin da ta ce ake yi a gidan. Business women ce, tana sare-saren kaya a ƙasashen Dubai irin su Cairo da Egypt da Dubai ɗin da dai sauran ƙasashen ƙetare. Tana da manyan shaguna a Dubai, nan tafi yawan zuwa duk da mijinta mai kuɗi ne ɗan siyasa, amma ta kere shi a arziki fa. Ɗansu ɗaya tal a duniya Kamal, wanda Allah ya ba su ko ɓari bata sake yi ba a bayansa. Sun baiwa Kamal kulawa da gata sosai kafin ya kawo ƙarfi, domin kuwa duk abin da zai yi na asha ba sa kwaɓarsa. Komai zai jajibo na ɗaukar magana ba sa masa faɗa. Ya sha yi wa yaran mata ciki a unguwa, amma ba sa goyon baya su yarda. Shi yayi sai ma su ci zarafin dangin yarinya. Dole ta sa komai zai yi a waje na baɗala ba a iya zuwa a tunkari iyayensa da maganar don an san cin zarafi ne zai biyo baya. Wannan hali nasa shi ya kai shi har girmansa, ko da ya je karatu waje ma haka ya ta aikata masha'a da 'yan mata, sai dai baya shan giya, kuma Allah ya taimaka musu ya tsaya ya karatun domin yana da ƙarfin basira, saboda ko da ya ƙare karatun sun so riƙe shi ya yi aikinsa da su a can, amma iyayensa suka ƙi amince masa don sun fi son kasancewarsa a kusa da su saboda shi ɗaya gare su. Yana da Najeriya ya fara aiki a wani babban kotu, yana samun salari mai tsoka, wanda mahaifinsa ya zo masa da zancen ya masa mata. Bai yi jiya da shi ba domin ya san ba za a yi masa zaɓen tumun dare ba, don sun san halinsa da son mace mai kyau. Ba shi da niyyar ya yi aure da wuri, ya fi son sai ya daɗa riƙa, amma bai musu musun ba saboda duk iskancinsa yana baiwa iyayensa girma da biyayya, Duk da suna ji da shi ɗin. Akwai wani zuwa da ya yi guna yana sitting room, ya min waya ya sanar cewa in fito gashi ya zo. Sai ni masa ƙaryar ban da lafiya, ba zan iya fitowa ba, ya tafi kawai ya sake da. Ashe bai tafin ba, ya sanarwa Hajiya yanda muka, sai kawai ta bashi umarni da ya zo har ɗaki na ya duba ni, ta nuna masa ɗakin. Aiko ina kwance daga ni sai yar yaloluwar shimi mai shara-shara, ko bra babu a jikina, sai tirikwata da na sa mai kama jikina, baje a gado, ido na a rufe, sai jin shigowarsa kawai na ji. Kafin na magana har ya shigo tsakiyar ɗakin. Na ɗaga masa hannu da sauri na ce, "Dakata a nan malam, waye baka izinin shigo min ɗaki ba knocking ba sallama? Ai ko kai ba musulmi bane ka tsaya daga ƙofa na gyara ko in baka izini ko?" Murmushi ya kana ya ce, "Ni da matata sai na tsaya an bani izini? Me zaki ɓoye min alhalin ni zan mallaki komai? Kada ki damu, ni naki ne." Kafin na magana sai jin sanaya kaina ya kama leɓena yana tsotsa. Da ƙarfi na angaza shi, ya tashi ya danƙo ni ya manna na ƙirjinsa, hannunsa biyu akan ƙirjina yana matsa da ƙarfinsa. Ai ban san lokacin da zuciya ta ciwo ni ba, na wanka masa mari. Ba shiri ya sake ni, ya riƙe kuncinsa yana kallo na a ƙofale, ya nuna ni yana faɗin, "Ni kika mara akan na taɓa jikinki?" Na ce, "An mare kaɗan banza, ɗan iska wanda bai san mutuncin kansa ba. Ke, don't shout to me again. Tunda nake babu wani hannu da ya taɓa marina a duniya sai naki, saboda na so taimakon ki. To ki sani, ki sa wannan a ranki, sai kin yi nadamar abin da kika yi min wallahi, dan sai kin yi kuka da idonki." Yana kaiwa nan ya fice a zuciya. Hajiya bata ga fitarsa ba, ni kuma ya bar ni da tunanin shin me yake nufi da faɗin hakan? Wulaƙanta ni zai yi kenan ya aure ni? To in ma zai sako ni bayan mun yi auren, ani gaba ta kai ni, sai in samu in auri masoyina daga baya, kuma dole su Daddy su amince ai. A nawa tunanin fa kenan, amma ashe ba haka ne ƙudurin Kamal ba. A satin ko aka tsaida ranar auren mu wata 2 mai zuwa. Shiru shiru dai Kamal bai zo ba, sai ji ne Daddy ya zo min da wata babbar magana, wai Kamal zai je duba wasu kayan mahaifiyarsa Dubai. Ya ce yana so in bi shi domin mu haɗo lefena a can, kuma zai ɗauki satuttuka in mun je. Tab, ban ɓoye wa Daddy ba, na ce ba zan bi shi ba, ya je shi kaɗai tunda addini bai yarda da hakan ba. Ai ko mari Daddy ya kwaɗa min, ya ce zan nuna masa sanin addini ne in har na ƙi bin sa, to in nemi wani uban ba shi ba. Hajiya ta ringa zuga Daddy akan dole sai na bi shi, ba don raina ya so ba kuwa aka shirya tafiyar Dubai da ni. A ranar da zamu tafin, Hajiya ce ta taya ni haɗa kayana a ɗan ƙaramin akwati, ita har da min rakiya bakin motar Kamal wanda ya zo ɗauka na zuwa filin jirgi da direba a gefe, shi kuma sai cika yake na batsiya tamkar wani mijina. A zato na tashar jirgin sama za mu nufa, sai ga akasin haka, direban ya sauke mu a wani babban hotel. Da farko gabana ya faɗi jin ya ce wa direban gobe 11 a.m. ya dawo ya ɗauke mu ya kai mu airport ɗin. Lalle Kamal, wato 24 hours za mu yi a cikin hotel ɗin kenan, domin a lokacin 11 ta yi. A baya na ringa bin sa, a hankali nake tafiya tamkar wacce ƙwai ya fasawa a ciki, janye da ɗan akwati na a hannu, shi kuma sai takun ƙasaita yake shi ma inda ka ga basarake. Travel bag ne a hannunsa, ya tsaya a reception. Ina gefe ina ta kalle kalle na har ya gama da su, ya zo ya wuce ta gabana ba magana. Na bi shi zagwai zagwai a room 10 ya tsaya, ya sa key ya buɗe ya shiga, na bi shi ciki. Ɗakin room and falo ne ƙaton gaske. Ƙaton gado ne, sai three seater a gefe guda, ga wani ɗan ƙaramin firji, sai toilet ƙarami da kayan kallo da AC a ɗakin. Ya shige cikin ɗakin, ne kuma na ja tunga a nan falon na zube akan kujerar tare da ajiye akwatin a gefe. Ya fito ya fita, jim kaɗan ya dawo da lemuka na kwali da leda a hannunsa. Ya saka ruwa a firjin ya dira lemon da ƙunshin nama a gabana, bai min magana ba, haka ni ma ko kallonsa ban yi ba. Ya kunna TV Arewa 24, Allah ya taimake ni suna yin fim ɗin da nake so, Kyautata Rayuwa, fassarar Hausa ne. Aiko nan na bada hankali ina kallo abuna. Yana daga cikin ɗakin abinsa har wajen 12 bai fito ba, alama bacci yake. Na ji shiru sai da na yi sallah kana na zo na buɗe ledar ƙunshin naman na hauci, na gama sha, na gama ci, na hau shan lemo. Na kwanta akan doguwar kujera sai bacci. Ba ni na tashi ba sai la'asar. Na tashi na yi sallah, na ci gaba da kallo na. A lokacin kuma suna maimaita shirin Daɗin Kowa. Duk da na kalla, amma tun da bani da abin yi haka na kishingiɗa ina kallon, amma kuma hankalina yana can ɗakin ina tunanin shin ko ya fito ya sallah azahar, ga la'asar ta yi. Sai 5:15 na ji shi a toilet da ke tsakiyar ɗakin. Ban lura ashe ya fito ya shige ba ma. Na yi tsaki a raina na ce, "Allah ya wadar naka ya lallace, sallar ma sai an yi mata Afirkanta, lallai sanin addini ya yi ƙaranci a gunsa." Bayan sallar isha'i ya kawo min abinci a takeaway, tuwon shinkafa miyar agusi. Shi ma a nan falon ya ci nashi yana kallon tashar Namun Dawa. In taƙaice muku, a wannan ranar ko maganar arziki ba ta haɗa ni da shi ba. Sai da safe Yake ce min in shirya, direba zai zo ɗaukar mu zuwa airport, jirgin 11 za mu hau. Dama a cikin ɗakin ya kwana, ni kuma a falo. Da asuba alarm na sa a wayata, a lokacin sallar yana yi ya buga, na tashi na yi ta. Shi ma sai 10 na safe ya fito, ya shige toilet ya ɗauro alwala, ya shige ɗakin don tada sallar ƙara'i, don sai dai a ce ƙara'i ta wuce a kira ta sallar asuba. Ya kawo kayan kari na karya, ina gamawa da na ga yana cikin ɗakin, a gurguje na faɗa toilet na wanka a ciki na shirya, dama na saka key saboda tsaro. 11 saura mun gama shirin, direban akwai gudu don 11 a airport ta mana.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu takaita, sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing da liking domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.